Za kuma mu tabbatar, insha Allah rabbil alamin, cewa azzalumai ba mu basu ba. Ita wannan tafiyar fa ba kiran jama'a muke bai su shigo ba. Dama kowa a cikin ta yake. Shi yasa akwai wanda ya bugo mun da zai ce min, ya ka fara tafiyar? Na ce ni ba zan kira ka in ce ka zo ka shiga wannan tafiyar ba. Me yasa? Na ce ai a ciki kake already, dumu dumu kana ciki yayi. Duk wanda bai yarda da Najeriya tana kan gwadabe madaidaici ba, duk wanda ya yarda ba daidai ake a Najeriya nan ba, dan wannan tafiyar na matasa ne, ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Tafiya ce kawai ta wanda suka gaji da abin da ake a Najeriya. Duk wanda ya gamsu cewa ba daidai ake ba a Najeriya, dan wannan tafiyar ne, ko dattijo ne, ko matashi ne, ko yaro ne, ko namiji ne, ko mace ne, a ciki kake kawai. Ai ka san mutum zaka yi siyasa, an ce wai da kare da doki neman sa ake ko? Ba mu da matsala.
To cin kasuwa da
Abinda kawai ba za ka yi ba tsaye, abinda kawai ba za ka yi ba kenan. A bai da za ka fito siyasa ka ce wai iya masu gaskiya ne za su zaɓe ka, ko iya nagartattu ne kake nema su zaɓe ka. Abinda kawai ba za mu yi ba shine ba za mu baka kuma dama ba. Amma ka ka taimaka mana, tunda ai akwai reform, akwai jama'a da sun gyaru, akwai wanda sun gyaru.
Tunda kuma Bahaushe ya ce matar na tuba Ba ta rasa
Ka gane? Ba mamaki ya shiga ya fito ya gyaru, shikenan. Shikenan. Ai akwai mutanen da sun yi ba daidai ba a baya, amma kuma sun gyaru. Wannan ba abin nan, ko mu kan ai ba wanda zaka ce.
Kuma ta yiwu suna cikin masu neman canjin game da halin.
Masu neman canji su ma sun gaji, duk akwai irin wannan. Su ba ka rufe wannan ƙofa ba, maganar gaskiya. Amma maganar wato mutum ya je dumu dumu da hannun shi a cikin rashawa da cin hanci da ba daidai ba, kuma ya dawo cikin wani tafiya da muke so mu yi ta, da ya zo ya saka hannunsa a ciki ya bata mana ruwan da za mu yi amfani da shi, ba ta yi.
Babu yiwuwar kuma nan gaba watakil bangon ku ya tsage har kadangare ya samu gurin shiga?
Idan bango ya tsage nan gaba, zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa, domin Allah kaɗai san gaibu, ka gane? Amma idan bangon ya tsage, to kadangaren ne zai fita daga cikin bangon. Eh, ba wani kadangare da zai shigo mana. Sai dai in bango ya tsage, kadangaren da ya sa bangon ya tsage ya fita mu rufe.
ya fita
Abin da zamu yi kenan. Ba na buƙatar gaya wa 'yan Najeriya ba abin da yake ake a Najeriya yanzu, kowa ya sani. Ko yaron da yake ciki ma yanzu ya san akwai matsala a inda ake abin nan. Abin da muke da shirin yi shine kwatanta adalci a Najeriya. Shugabanci na siyasa babban al'amari ne, amma kuma mun bar wa mutane wanda bara gurbin cikinmu ne su suke yin shi, tare da cewa wannan bara gurbin zai iya zuwa ya naɗa kafar ya ɗauki hukuncin da zai shafi rayuwarka ta shekara. Ka san cewa man Najeriya da ake haƙowa da shekara 30 an cinye da shi. Crude oil an yi mortgaging ɗinsa daga nan zuwa shekara 30.
Rahotanni suka faɗa.
Which means wanda ba a haife shi ba ma nan da shekara 30 ma bashin Najeriya yana kansa, sakamakon san ran masu san rai. Me ake da kuɗin? Abin da za mu yi shine za mu tabbatar da alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun yi wani abu wanda yake kama da mulki na adalci. Za kuma mu tabbatar, insha Allah rabbil alamin, cewa azzalumai ba mu basu ba.